Sakataren gwamnati, Chief of Staff, iyayenmu sarakuna, manya-manyan baƙi da suka halarta wannan wuri, 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama in nuna godiya ta musamman bisa ga wannan rana da Allah ya nuna mana, ranar da aka rantsar da ni da mataimakina a matsayin gwamna da mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya ba mu iko ganin wannan rana. Ina godiya da duk wanda ya halarci wannan taro da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya da suka nuna mana soyayya da ƙauna har Allah ya kawo wannan rana. Allah ya saka masa alheri. Kamar yadda kullum muke roƙo shine ba wai mulkin ba, a Allah ya ba mu ikon yin adalci, mu gyara wannan jiha tamu ta zama abin alfahari ga kowa da kowa, ɗan Zamfara da ma har wanda ba 'yan Zamfara ba, insha Allah. Allah ya sa a yi koyi da mu wajen ayyukan ƙwarai da Allah. Ina ƙara roƙo a taya mu da addu'a, don wannan aiki ne wujanjan wanda kullum sai mun koma ga Allah, wanda shi ne zai mana jagora ya nuna mana hanyoyi wanda za mu bi mu kawo ci gaba a wannan jiha tamu in Allah ya yarda. Saboda haka akwai 'yan uwa da yawa da suka zo, akwai nima shugabanni na da suke wannan wuri sun karrama mu, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ko da yake da yawansu ba sa jin Hausa, amma zan yi ɗan takaitaccen bayani da Turanci in na gama. Ubangiji yadda kamu wurin nan lafiya, Allah sa kowa ya koma gidajensu lafiya. Zan yi magana takaitacca a cikin Turanci saboda muna da manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan taro kuma ba sa jin Hausa. Let me start by thanking Almighty Allah for witnessing this day where myself and the Deputy Governor were sworn in as governors of Zamfara State and the Deputy Governor. We give sincere thanks to Almighty Allah for this, and we pray that God will continue to guide us to be the best leaders Zamfara will ever have, inshallah. I want to sincerely thank my boss, my former managing director of First Bank, Mr. BC Onasanya, and also my board member, Alhaji Mahir Rashid, who is also here with us, Alhaji Alwan, Alhaji Tijani Barodo, Mr. or Uncle D, my friend Charles Sarki, and the rest that I couldn't mention here, I want to thank you sincerely for seeing this day and for making it to Zamfara to celebrate with us. Almighty will continue to guide you for this, and we will ever remain grateful for this gesture. I still want to appeal to Zamfara people that we need to constantly pray for the success of our dear state. You're all aware the challenges the state is facing, which are not unsurmountable. We will surely do our best to make sure we change the narratives of all the bad, bad things about Zamfara to a better one in the near future, inshallah. I therefore thank you for gracing this occasion. Thank you very